Wata kotu a Jamhuriyar Nijar ta wanke Janar Suleiman daga zargin yunƙurin juyin mulki a ƙasar. A ranar Talata kotu a Jamhuriyar Nijar ya yi umarnin a saki Janar Suleiman Salu, wani tsohon babban hafsan sojin ƙasar wanda aka yanke wa hukuncin zaman kaso na tsawon shekaru 15 a shekarar 2018 sakamakon samunsa da hannu a wani yunƙurin juyin mulki da aka yi a shekarar 2015. Wata majiya ta kusa da janar ɗin ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an yi zaman sauraron ɗaukaka ƙara da ya yi, kuma alƙalin kotun ya ba da umarnin a sake shi nan take. Kazalika wata majiya ta kusa da gwamnatin sojin da ke mulkin Nijar ta tabbatar da wannan al'amari na sakin janar ɗin mai shekaru 70. Janar Suleiman Salu, wanda hafsan sojan sama ne, yana cikin sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Tanja a shekarar 2010. Tuni dai sojojin suka fara shan caccaka kan wannan hukunci, inda ake ganin sun yi biyayya a gare shi ne kawai saboda kasancewarsa soja, la'akari da yadda suka saba yin biris da hukunce-hukuncen kotu ko kuma umarnin a saki wasu mutane. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan sakin wannan janar ɗin sojan da aka yi mai suna Suleiman, ko kuma kuna da wani ra'ayi da za ku furta akan wannan batu? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.